Jama'a, salamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Gidan talabijin da muke kawo muku labaruka daban-daban daga masu Kannywood. Labarin ban al'adu. A shafin nan da muka kafta a satin nan, mun kafta ne shafin sada zumunta, wato na shaharar mashirin shirin fina-finan Hausa wanda ake lakabi da Bashir Mai Shadda. Bashir Mai Shadda, mun ga inda ya fidda sabon shirin fim ɗinsa mai suna Fati. Wannan shirin fim mai suna Fati za a haska shi ne a gidan haska fina-finai wanda ake lakabi da Shoprite. Hakika zalika, a wannan sati babu wani shahararren fim wanda ya ɗauki hankalin mutane wajen tallata shi a shafukan sada zumunta, kama daga Instagram, Twitter da kuma Facebook. Wannan shirin shahararren fim wanda Fati, wanda wato mawaki kuma jarumi Umar M Sharif ya fito a cikin taka rawa da shi da Fatima Kinal, su ne suka taka rawa a cikin wannan shahararren shirin fim ɗin. Da daga dukkan alamu wannan shirin fim shi ne fim na farko tun daga dawowar corona, lokacin da ta shashsheke mutane, babu wanda ya kuma haska fim wanda aka yi tururuwa aka cika a gidan Shoprite, wato na kallon fim kenan, home movie. Sai dai a wannan karan Bashir Mai Shadda shine wanda zai zama zakaran gwajin dafi, kuma shi ma zai fatattaki corona. Za mu gani mu ma idan lokaci ya yi, gidan talabijin namu na MDTV Hausa za mu kafta shafin sada zumuntar mu ma mu je mu kafta Shoprite din, mu kalli fim din, kuma mu zo mu sanarwa masu sauraron mu irin rawar da aka taka a cikin wannan shiri mai suna Fati. To Bashir Mai Shadda, muna taya kamar da kuma muna Allah ibada sa'a. Gidan talabijin namu na MDTV Hausa, ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku labaraka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. MDTV Hausa ta ku ce.